Tana magana akan ribata cikin watan Ramadan, in yayi ƙoƙari ya ribanci lokutansa. Ta buɗe da yi ma Allah godiya. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya azumi ya zamanto garkuwa ga ayyukan sabo daga barin wuta, ya zamanto sababi mai sadar da ɗan adam zuwa ga aljanna. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa kyautatawarsa. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa mawafaƙarsa da irin baiwarsa da ya yi akan bayinsa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, saboda girman sha'aninsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, mai kira zuwa ga yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da kuma ƴan uwan shi, tare da sallamawa da miƙawa gaba ɗaya mai yawan gaske. Bayan haka, ya ku bayin Allah musulmai, ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin lalle tsoron Allah shine mafificin guzuri wanda ɗan adam zai yi a cikin rayuwa. Tsoron Allah kuma shine mafi kyawun ƙarshe na makomar ɗan adam zuwa ga lahirarsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Ramadan yana bakin ƙofa, kuma saura kaɗan ya sauka, ko bayan wuni ɗaya ko bayan wuni biyu. Sha'anin baƙo idan ya zo wucewa yake, baya zama. Me ka tanada ma baƙonka? Da dama za ka ga tanade-tanade idan mutane sun sa wata munasaba ta abin da suka sa a gabansu. Misali, mutum in zai aure, za ka ga yana tanade-tanaden guraren fati da kuɗin da zai kashe da wasu abubuwa. Wani kuma in zai birthday, za ka ga irin tanade-tanaden da yake. Gaba ɗayan mu dukkan mu, me tanadin mu ga watan Ramadan? Domin baƙo ne wanda ya kamata a yi masa tariya ta musamman. Daga cikin abin da ya kamata ka tari wannan baƙo shine ka tuba daga dukkan aikin zunuban da kake aikata, ka kuma yi ban kwana da dukkan ayyukan sabo, ka koma zuwa ga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ka mayar wa masu haƙƙi haƙƙinsu da ka cuta, ka biya bashin da ake bin ka domin ka shiga cikin watan awanki. Da giba da annamimanci da dukkan abubuwan da kai na munanan ayyuka, ka sani bayan yau ko kuma bayan gobe ko bayan jibi kana cikin watan da ake gafartawa mutane zunubansu. Da haka ji tsoron Allah ka mayar da mutane haƙoƙinsu da suke binka. Wanda duk ya san ya zalunci wani, kada ya kuskure ya shige cikin wannan wata inda yana da iko bai mayar da wannan haƙƙin ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da Ramadan ya zo, ba za a yafe maka haƙƙin mutane ba. Kada ka ji ana cewa wata ne na gafara, kai tsammanin za a gafarta maka cutar mutane da kai. Allah ba zai taɓa yafe wannan ba, lalle ne sai ka yi ƙoƙari ka mayar da haƙƙin mutane. Ya ku mutane, ku sani duniya dai wata alawa ce mai zaƙi, wata alawa ce mai daɗin kallo, wata alawa ce wanda take da haske da iya gani. Sai dai kuma ni'ima ce babba ita duniya, ba dan dai ba ta tabbata ba. Da tana tabbata sai a ce ni'ima ce dawwamammiya, amma ni'ima ce ta wani ɗan lokaci mai gushewa. Kuma ka sani kirari da ake maka a duk duniya, in an jima za a rasa kirarin, domin kai kanka ma za a rasa ka, ballantana kirarin da ake ma. Kuma ka sani duniya gida ne wanda ake samun wadata ga wanda Allah ya ma wadatar, in banda cewa wannan wadatar tana iya tserewa a kuma neme ta a rasa. Da yawa masu kuɗi sun talauce, da yawa masu sarauta sun sauka daga mulki, da yawa waɗanda suke ji da kansu an tafiyar da su ba sa nan. Duk abin da ka gan shi a duniya baya iya dawwamuwa, in an jima kaɗan gushewa zai. Babu shakka duk abin da kake tsaye a kansa, wata rana in ka dawo ba za ka same shi ba da wanda yake tsaye a kan nasa. Halayya dai caccanza su ake a cikin wannan rayuwa. Haka nan kuma dukkan kowane bawa ya sani cikin jujjuyawar da aka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi dukkan jujjuyawarsa da irin abubuwan da yake aikata. Wanda duk ya rataye kansa da son zuciyarsa akan ita duniya, wahalarsa ba za ta kare ba, kowaye shi. Duk wanda ya dora ma kansa damuwar duniya, to wahalarsa ba za ta kare ba. Sannan burinsa kuma ba zai kai matuƙa ƙarshensa ba, haka zai mutu yana da irin wannan burin. Sannan kwaɗayinsa kuma ba zai riski ƙarshensa ba, kullum yana cikin kwaɗayi da takaici. Don haka sassauta ma kanka, lamarin duniya baya iya isuwa. Iya abin da ka samu rayu da shi. Kwanakin rayuwa a cikin wannan duniyar tafiya suke, wato a cikin kwaruruka, za ka neme su ka rasa, haka kwanukan rayuwar suke. Watanni ana bibiyar su ne da abubuwa na mamaki. Wannan watan ya zo da nasa mamakin ya wuce, wancan ma ya zo da nasa mamakin ya wuce. Watan girman ibada yana fuskantar ka.
Don haka abin da ya kamata ko ya wuce ya zamanto gurbin abubuwan da ka aikata suna nan jiran ka a gobe kiyama, domin samun girban alherin da ka shuka a ciki. Kwaɗayin ɗan adam baya iya kaiwa ga abin da yake so, ita duniya ba ta iya ma ɗan adam gaba ɗaya, sannan ita kanta abin da ya rage mata ɗan kaɗan ne, sannan kuma fitintununta suna nan suna zazzagayawa, manyansu da kuma ƙananansu. Mutane dai suna jujjuyawa ne a tsakanin wannan rayuwa, kafiransu da masu imaninsu, masu tsoronsu da fajiransu, duk haka ake tafiya, wanda ya tsira da wanda ya taɓe, wanda ya asara da wanda ya ci riba, kubutacce mai lafiya da marar lafiya, kowa haka yake zagayawa a cikin wannan rayuwar duniya. Sai dai Qur'ani ya sa ka'ida, ya ce duk wanda ya riko da Allah to shi kam ya shirya zuwa ga hanya madaidaiciya. Dan haka yi ƙoƙari ka riƙe Allah, ka bar kawalwalniya irin ta wannan duniya wanda ba ta iya tabbata. Ya ku musulmai, watan cin riba ya sauka ko kuma zai sauka nan da kwana 1 ko zuwa kwana 2. Zai ziyarce ku da abubuwa na furannin aikin alheri, na alhairai da haske iri daban-daban. Wata ne mai ƙanshin ibada, wata ne wanda falalarsa a bayyane take, sannan alhairansa ya tattara su duka suna cikinsa. Ku nuna ma Allah alherin ku daga cikin kawunan ku, daga abin da Allah ya tanada muku na alheri. Kowa ya ƙoƙari ya nuna ma Allah ya yi wani abu cikin wannan wata ne. Ka sani da aiki tukuru mai cin rabo yake cin rabo, mai cin nasara yake cin nasara. Da niyya kwakwara wacce take niyya ta arta, wato ikhlasi, ta tsarkake Allah, da ita ne dan adam ke samun sakamako, da wannan niyyar ne mai cin sakamako yake samun sakamako. Ku sani, wanda duk kasalarsa ta dawwama, to babu shakka burinsa ba zai cika ba. Duk wanda kasala ta rinjaye shi bai yi aikin komai ba, to ba zai ci nasara ba. Kuma daga nan ne tabbatuwar rarrabuwar al'amuransa da watsewarsa suke tabbatuwa. Wanda Ramadan ya iso bai samu gafara ba, har kuma Ramadan din ya wuce bai ci riba ba, wannan babu shakka watsewarsa ta tabbata. Sayyida Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana cewa manzo Allah ya kasance yana ƙoƙari a cikin watan Ramadan irin ƙoƙarin da baya yi a cikin sauran watanni. Ana yakan matsa ma kansa da ibada irin wanda baya matsa ma kansa sauran wasu watanni. Ya ko musulmai, wata na karɓan aiki ya zo, wata na yantawa daga barin wuta yana shirin sauka, wata na kyauta da ihsani da kuma ɗauka da hauhawa irin ta girman daraja, babu shakka yana gab da sauka. Ya asarar waɗanda suka kwanta suka yi ta bacci, suka rasar da suka tsare kansu daga barin rahamar Ubangiji. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana faɗi daga hadisin Anas, yana cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka yana faɗi cikin hadisul qudusi, yana cewa idan bawa ya kusance ni da ɗani, to ni kuma zan kusance shi da zira'i. Wanda duk ya kusance ni da zira'i, to ni kuma zan zo masa da taku guda. Wanda duk ya kusance ni yana tafiya, Allah ya ce ni kuma zan zo masa da gaggawa. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya ku musulmai, wannan iska ce ta karɓan zunubai, wato ta gafarar zunubai ta kaɗa. Wannan wata gudana ce ta alheri wanda take kwararowa akan mutane. Wannan ƙofa ce wacce Allah ya buɗe ta, wato buɗaɗɗiya ga wanda yake so. Wannan shaidanin kuma Allah ya kifar da shi saboda kada ya rinjayi mutane cikin bata ayyukansu. Sannan sai mai kira ya kira, ya ce ya kai mai neman alheri, fuskanci Allah. Ya wanda yake aikata aikin sharri, ka nisanci wannan aikin sharri. Domin abin da Allah yake ciki a yanzu daga kamawar watan shine ‘yanta mutane daga barin wuta, wannan ku a cikin kowane dare sai Allah ya yi haka. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi. Ya ku musulmai, wannan zamani ne na komawa zuwa ga Allah da tuba. Wannan ruwa ne mai wanke zunubai mai sanyi wanda ke ba mu ɗan adam jin daɗi a rayuwa. Yi ƙoƙari kai wanka da ruwan Ramadana domin ka samu rahama ka wanke zunubanka. Rahama ce daga mai karamci shine Allah kuma mai bayaswa. Ku yi gaggawa ya ku bayin Allah zuwa ga tuba da komawa zuwa wajen shi Allah tabaraka wa ta'ala. Babu shakka watan Ramadana ya kusance mu, amma fa ku sani da yawa abin da ya kusance ka kana iya rasa shi, domin rayuwa ba ta hannunka, Allah kaɗai ke iya sanin komai, ko za ka kai Ramadan din ko kuma ba za ka kai ba. Da yawa mabuwayi wanda yake da daraja a idonmu mun binne shi, da yawa masoya daga cikinmu mun kwantar da su a cikin kabari. Ya wanda ya tattara zunubi kuma ya zauna ya tsamo tsamo a kai kuma ya ƙi tuba. Ya wanda yake yawo cikin kurakuransa kullum bai nadama, ka tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Madalla ga wanda ya wanke zunubansa cikin watan Ramadan, ya wanke dattinsa na zunubi ta hanyar tuba. Madalla ga wanda ya koma zuwa ga Allah ya bar aikata kurakuran munanan ayyukansa. Ya kai mai gangarar da kansa cikin layuka na zunubai na halaka, wanda ya jefa kansa yana gab a bakin ramin wuta, saura kawai ya faɗa. Da yawa daga cikin littafin ayyukanka an samu kurakurai da yawa, don haka yi tuba ma Allah kafin ka shiga wannan wata. Da yawa cikin ayyukanka an same su suna da saɓani, ba su bi Allah ba. Da yawa ka tozarta wajibin da Allah ya ɗora maka na wajiban sallolinka da sauran al'amura da Allah ya ɗora maka da farillai, ka yi watsi da su. Da yawa ka tauyar da alƙawuran da kuka yi da Allah, ka warware su saboda son zuciya irin taka. Da yawa ka jefa haram da saninka, kuma kana kwaɗayin aikata wannan haram ɗin da yawa. Yi gaggawa zuwa ga tuba, matuƙar dai kana nan a lokacin da ake saurara ma, tun kafin mutuwa ta riske ka. Ka riskar da abin da ya tsere maka a baya can na watanni da baka aikata ba, ka aikata su cikin wannan wata ɗin kafin lokacin da ƙurar zunubi za ta dawo ta baibaye ka. Ka yi ƙoƙari ka tobar da kanka, ka fitar da kanka daga cikin ayyukan zunubai da nauye-nauyen da za ka ɗauka na nauyin zunubi a kanka. Ka bayyanar da nadamarka ta hanyar istighfari da tuba zuwa ga Allah. Domin Allah Maɗaukaki ya shimfiɗa hannunsa da rana domin waɗanda suke aikata munanan ayyukan dare su tuba. Haka nan Allah ya shimfiɗa hannayensa da daddare domin masu aiki mummuna na rana su koma su tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai bawan sabo wanda bai da aiki sai aikin sabo. Wannan watan ana ‘yantar da mutane ne, ana warware dukkan wani bawa da ya kudundune ya dabaibayu cikin zunubansa, ana kunce masa kullin idan ya tuba. Ya kai wanda ya zamanto bawa ga ayyukan zunubai, to a cikin wannan watan ana ‘yanta masu laifi ne, kuma ana kawar da kai daga barin aikin sabo da suke. Yi gaggawa domin wannan dama ce ta ‘yan kwanaki da ba su wuce 29 ko 30. Ka yi gaggawa ka dawo da abin da ka tsere maka a baya na rashin aiki da kai, na kyawawan ayyuka da baka yi ba, na munanan ayyuka kuma da kai, ka yi ƙoƙari ka zamanto ka tuba. Kada ka kasance cikin waɗanda suka ƙi tuba ma Allah. Kar ka yadda ka kasance cikin waɗanda suka ƙi tuba ma Allah har a ce watan Ramadan ya tuba, ya wuce, baka samu gafarar Ubangiji ba. Ya kai mutum musulmi, ku nisanci, wato ku ji tsoro na daga abin da Allah ya tanada wa waɗanda suka karkace daga barin hanyar Allah, waɗanda suke kira zuwa ga fasadi, waɗanda suke kira zuwa ga ɓata daga irin shirye-shiryensu da suke na ɓace-ɓace, ko a rediyo, ko a gidajen TV, ko a wuraren kallo, ko a dai wasu gurare. Mutane ne waɗanda sun nutse kuma sun rafkana cikin zunubai, ba su damuwa da abannan zargin mai zargi, ko Allah Tabaraka wa ta'ala yana zargin su. Sun amintar wa kansu wato azaba, ba sa jin tsoron zargin wani zargi daga wajen Allah. Sun aminta da cewa Allah zai musu uquba akan abin da suke aikatawa, domin duk wani mai sako ya san cewa zunubi yake, kuma ya san ƙarshen zunubi azaba ce. Mujrimai ne masu laifi, in ji Allah, kuma ba sa kwaɗayi, ba su da kiyaye fitrar da Allah ya halicce su mai kyau. Ba sa yin azumi don ƙetare hanyar, don ƙetare dokar Ubangiji da kuma zalunci. Suna shayar da wasu matasa ma guba ta maye da sauran munanan abubuwa. Babu abin da ke ƙara musu wannan aikin sai halaka daga barin hanyar Allah. Sai kuma ana cikin haka tsufa ta zo musu, rayuwa ta ƙare. Sannan sun rusa rayuwar kuma ta rushe. Sun zauna akan kofunan giya suna sha, a lokacin suna jin daɗi. Ga su yanzu kofunan giyar ɗin sun zama kofunan jahannama, kuma dole su sha. Ya wanda ya darma kansa mummunar makoma, ya wanda yake aikata aikin zunubi, ya zama fasiki, ya zamanto fajiri, ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya mai sake kallonsa akan matan da ba nasa ba, yana kallon abubuwa na haram, ko a waya, ko a TV, ko kuma a wani guri. Ya wanda ya fuskanci wannan watanni dukka da aikin sabo, ka ji tsoro, ka kuma ƙara jin tsoro daga tozarta alfarmar wannan wata na Ramadan mai zuwa, ka daina saba ma Allah ciki. Da kuma ne san wato da daudantar da kanka, da daudantar da wata ɗin da yake da alfarma da girma, da kuma tauye masa girman daraja da yake da shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wanda duk bai bar maganar ƙarya ba da yin aiki da ita, Allah bai da buƙatar azumin sa, ya koma ya ci abinci ko kuma ya sha abin shan sa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Madalla ga bayin Allah da suka bar sha'awa, suka hana kansu sha'awar abin da suke so saboda wani wa'adi da Allah ya musu, ɓoyayyen wa'adi a cikin lahira, wanda yake ba su gan shi ba, amma sun gaskata Allah akan cewa zai ba su aljanna, suka bar soye-soyen rai da sha'awar duniya. Qur'ani yana ba da shaida akan su, yana cewa wanda ya zo da gaskiya sa'an nan aka gaskata da shi, waɗannan su ne masu tsoron Allah. Sannan suna daga dukkan abin da suke so a cikin rayukansu nan ga wajen Ubangijinsu. Wannan shine sakamakon mutanen da suka kyautata. Ubangiji ya ce zan kankare musu munanan ayyukansu da suka aikata, sannan kuma zan sakanka musu da lada mafi kyawun abin da suka zamanto suna aikatawa. Ya ku musulmai, mafi abin da ya kamata Ka hukuntar a cikin wannan lokaci na lokutanka a cikin watan Ramadan, ka kuma yi amfani da sa'o'inka na rayuwa a cikin wannan watan, inda ya kamata ka sarrafar da waɗannan sa'o'i da lokutanka su ne karanta ayoyin Alƙur'ani, tare da lura da abin da hujjoji mabayyana suke gaya maka, da kuma wa'azuzzuka iri daban-daban, wanda Jibrilu alaihi salam yana cewa, yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin kowane irin dare a watan Ramadan, yana cewa, yana zuwa yana taya Annabi sallallahu alaihi wa sallam mudarasar wannan Alƙur'ani, wanda shi wannan Alƙur'ani din waraka ce a cikin zukatan mutane, sannan kissoshi ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke bayyana su cikin Alƙur'ani, sannan wa'azi ne waɗanda suke masu wa'azantarwa da tsoratarwa, sannan dalilai ne na kafa hujjar tauhidi wanda suke a bayyane. Wannan kuma su ne ran ɗan adam, rayuwa kuma ta har abadiya idan ya rayu da Alƙur'ani cikin wannan lokaci. Malamai suke cewa, ko masu karin magana suke cewa, ba dan rai ba, ai da jiki ya daina motsi. Saboda haka ka fuskanci wannan wata da rayar da wato jikinka da ruhinka a wajen bauta ma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku yi ƙoƙari ku san sabubban da abin da yasa Allah ya saukar muku da wannan Alƙur'ani. Ku koma ku yi muraja'a akan littattafan tafsiri kuma ku yi lura da su. Kada ka yarda a barka cikin waɗanda baka karatu kuma baka sauraron karatun cikin wannan, ko da kuwa ɗan kaɗan ne. Sannan ka hukuntar da dukkan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa maka a cikin littafin, ka hukunta shi cikin rayuwarka, sawa'un wannan abun ƙarami ne ko babba. Mutum mai arziki a wurin Allah shi ne wanda ya juyar da himmarsa da niyyarsa da komai zuwa ga sauraron Alƙur'ani, kuma tsayar da tunaninsa akan tunanin Alƙur'ani, kuma ya ɗaura niyyarsa akan niyyar da Alƙur'ani ya ɗora shi. Ubangiji ke cewa watan Ramadan shi ne wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kuma shiriya ce ga mutane, hujjoji ne mabayyana na shiriya da kuma rarrabewa tsakanin ƙarya da abin da yake gaskiya. Ya ku musulmai, babu shakka wata mai alfarma, watan ciyarwa, watan baza ƙoƙari, watan jin tausayi, watan ciyar da waɗanda suka zamanto ba su da shi, waɗanda suka zamanto ma watan ne mai taimakon waɗanda suka zamanto wato waɗanda ba su da shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafificiyar sadaka ita ce sadakar da aka yi ta cikin watan Ramadan. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance shine mafi kyautar mutane, ya kasance yawan kyautarsa ta fi yawa cikin watan Ramadan a lokacin da Jibril yake gamuwa da shi alaihi salatu wassalam. Ya ku musulmai, babu shakka lokacin alheri ya zo, ‘yan kwanaki ne ƙididdigaggu, ko ka riƙe su da bauta ko baka riƙe su ba, wucewa za su yi. Amma ƙarshen su shine su gushe su barka, sannan su tsere da alhairansu kuma su tafi su barka baka girbi alherin ba a ciki. Kada ku taƙaita, ku yawaita yawan aiki na alheri, harshen ka ya zamanto ɗanye wajen ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kada ka taƙaita ma kanka, kai ma kanka rowa, domin Allah ya buɗe alhairai, kamar yadda manzon Allah ke ba da bayani, yana cewa idan watan ya kama, mala'ika yana kiran mutane, ya kai mai neman alheri, maza maza ka gaggauto, ya kai mai aikata mummunan aiki, ka takaita, saboda Allah ‘yanta mutane yake cikin wannan wata. Ya ku musulmai, warakar wanda ya jahilci matsala, idan ka jahilci matsala a cikin wannan wata, maganinka da warakarka shine ka tambayi dukkan abin da ya rikice maka, tambayi malamai, ka nemi fatawa domin a maka fatawa domin ka kasance akan basira. Wanda duk ya zamanto ya aikata, ya kutsa, bai san kan al'amari bai aikata, babu shakka wannan aikinsa abun mayarwa ne, domin Allah bai yarda kai masa bauta cikin jahilci ba. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah kuma ku kiyayi Allah, ku yi ma Allah da'a, kada ku saba masa. Ubangiji yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Ya ku musulmai, yana daga cikin abun baƙin ciki wanda ake kallo a yanzu, yake kuma bakantawa mutane, bayyanuwar abubuwa na alfasha a anguwanni, munanan al'amura, wanda kuma da haka kenan za a shiga Ramadan, da waɗannan sababuwan za a shiga, da al'adu munana waɗanda ake da shi. Musulmai wasu suna shan giya, wasu suna liwaɗi, wasu suna zina, wasu suna kafa gidajen rawa. Wannan duka yana faruwa a safun musulmai, wasu suna cuta. Ka fa sani, lalle babu shakka wannan illa ce wanda za ta cutar da kai. Kuma daga ƙarshe, kila abin da ka kafa na mummuna, za ka mutu ka bashi, kuma zai ci gaba da kawo maka zunubai ko da kana cikin kabarinka, in ji manzon Allah, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ka nisanci kafa abin da zai zamanto lalata al'umma da zunubai. Wani babban abun bakin ciki kuma shine zahirin israfi wanda yake bayyanuwa a wasu gidajen mawadata, abinci da abin sha a cikin wannan wata. Kaga mutum ya dafa abincin da ya wuce gwargwadon ikonsa, ba zai iya cinyewa ba, a lokacin da wasu suke fama da cuta, a lokacin da wasu suke fama da talauci, a lokacin da wasu suke neman abin da za su haɗiya na ruwa ba su da shi.
Ga cututtuka sun gaje su. Ya kai bawan Allah da kake cika cikin ka fal ka kuma zubar, babu shakka wannan almubazzaranci ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala baya son masu almubazzaranci. Kuma sannan ba ma kiwon lafiya bace kai irin wannan al'amari. Sannan kullun cikin ka zai zamanto ba abin da yake gadar maka sai cututtuka iri daban-daban. Sannan kuma tunaninka zai zamanto wawan tunani, domin duk wanda ƙoshi ya masa yawa, to babu shakka kwakwalwarsa ba za ta rinka karɓa ba kamar yadda ake da buƙata. Sannan barna ce da kuma sharri, sannan kuma zunubi ne wanda kake aikatawa, saboda dukkan abin da kai na almubazzaranci Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so. Ya ku bayin Allah, ba da haka ake gode ma watan Ramadan ba. Ka shirya abincin da ba za ka iya cinyewa ba, ka shirya abubuwan da ba za ka iya amfani da su ba. Ga talakawa, ga fakirai, ga mabukata. Qur'ani ya sa ma ka'ida, yana cewa ku ci ku sha, amma kada ku yi israfi, domin Allah baya son masu yin israfi. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa kada ku yi almubazzaranci, ba domin almubazzaranci ƴan uwan shaiɗan ne masu yin almubazzaranci, kuma shi shaiɗan ya kasance ga ubangijinsa mai kafircewa ne. Dan haka ku tsakaita cikin abin da za ku ci, tsakaitawa ita ce abin godiya ga wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan za ku ci, ku ci daidaito. Babu alheri cikin barna, babu alheri cikin almubazzaranci. Kada ka sanya kuma wuyanka a hannayenka su zamanto naɗaɗɗu, ba ka iya taimakon kowa. Kada kuma ka shimfiɗar da hannunka, dukkan abin da ke hannunka ka bayar da shi. Ya ku musulmai, ku sani, dukkan wani mai azumi a cikin wannan wunin ko a cikin daren azumin yana da wata dama da Ubangiji ya bashi, da wata alfarma da Allah ya yi masa, ta cewa ana buɗe masa ƙofar amsa addu'a. Nan tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa kowane mutum musulmi a wuninsa da kwana yana da addu'a wacce za a amsa masa idan watan Ramadan ya kama. Dan haka ƙasar ku tana cikin wani hali, garuruwan ku suna cikin wani hali, tattalin arzikin ku yana cikin wani hali, al'amura na rayuwa suna cikin wani irin hali, kai kanka kana cikin wani irin hali. Dan haka akwai buƙatar lalle ne ka yawaita addu'o'i akan ƙasarka, ka yawaita addu'a kuma akan garinka, ka yawaita addu'a akan jiharka, ka yawaita addu'a akan ka, domin dukkan abin da ka roƙa ma wani, mala'ika ke cewa kai ma an baka kwatankwacin irinsa. Dan haka mugunta ce kake yi ma kanka ka ƙi ma wani yin addu'a, ka zamanto mai yin addu'a ma kowa. Manzon Allah ya ba da garanti, ya ce kowane mai azumi lokacin da zai yi buɗe baki yana da addu'a ta musamman wadda kuma Allah ke amsa masa. Dan haka ku yawaita daga ayyukan addu'a, ku yi addu'o'i akan tsarkakan abubuwa, kada ku yi addu'a akan mugunta. Ku buɗe ƙofofin watan Ramadan ɗin nan da miƙa ma Allah buƙatunku na alheri. Kada ka yarda ka yi addu'a don mugunta akan wani, ko akan ka, ko akan waninka. Ku yi tawassuli da kyawawan ayyukanku da launukan ayyukan ɗa'a wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ya farlanta muku ko kuma ya baku a matsayin falala. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka yi wa manzanka salati, ka yi tsira a gare shi, bawanka ne kuma manzanka ne, kamar yadda ka yi shi ga Annabi Ibrahim alaihi salam da alayen Annabi Ibrahim. Ya Allah, ka yi albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko bawanka ne kuma manzanka ne, kamar yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim da kuma alayensa, domin kai Allah abun buwaya ne kuma abun godewa ne. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka kaskantar da ita shirka da mushrikai. Allah, ka yi mana gafara. Allah, ka ji tausayin mu cikin wannan wata, ya kai mai rahama ya Allah. Allah, ka ba mu rayukan mu tsoronka ya Allah. Ubangiji, ka cusa mu rayukan mu tsoronka ya Allah. Ubangiji, ka tsarkake rayukan mu ya Allah, domin kai ne mafificin mai, wato mai tsarkake zukata. Ya Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe, kuma ka saukar da shi a Najeriya gaba ɗaya ya Allah. Ya Allah, ka kusanta mu cikin Ramadana zuwa ga abin da ka yarda da shi. Ya Allah, ka nesanta mu a cikin Ramadana da abin da kake fushi da shi ya Allah. Ya Allah, kai mana muwafaqa cikin watan Ramadan ta hanyar karanta Alƙur'aninka da bibiyar sunnar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka karfafe mu cikin watan Ramadana a bisa tsayuwa bisa umurninka da kai. Allah, ka ba mu juriya da wato da juriya da kuma hannuwa daga abin da ka hana ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka sanya mu a cikin watan Ramadana cikin masu yin gafara, cikin waɗanda suke neman gafara. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda kake yi ma gafara. Ya Allah, ka sanya mu a cikin watan Ramadana cikin bayinka salihai nagartattu waliyan Allah. Ya Allah, ka rubuta mu a cikin Ramadana cikin waliyanka ya Allah, makusantanka ya Allah. Ubangiji, ka taimake mu akan tsayuwa da wannan Ramadan, akan yin azumin Ramadan, akan tsayuwar dare cikin wannan Ramadan. Ya Allah, ka sanya mu zamanto masu tausayawa akan marayu. Ubangiji, ka sanya mu masu ciyarwa da abinci. Allah, ka sanya mu masu taimakon waɗanda suke mabukata. Ya Allah, ka so a gare mu wato imani, ka so yadda a cikin zukatanmu wato kyautatawa. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu daga dukkan datti da wata ƙazanta.
Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu muwafaƙar abota da bayinka salihai nagartattu, ya Allah. Ya Allah, kai mana arziki cikin wannan Ramadana, arzikin da'a ta masu tsoronka, ya Allah. Ya Allah, ka buɗe kirazanmu cikin wannan Ramadana ta hanyar komawa gare ka wajen tuba masu kaskantar da kai, ya Allah. Allah, ka shiryar da mu wato zuwa ga aikata ayyuka nagartattu cikin wannan wata. Allah, ka yi riko da kwakwalenmu zuwa ga aikata aiki nagari. Ya Allah, muna roƙonka ka cika rabonmu cikin wannan wata na Ramadan da albarkarka, ya Allah, ya Ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka saukar da wannan wata a gare mu da aminci da zaman lafiya da musulunci da imani da gaggawa zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka lafiya da arziki yalwatacce. Muna roƙonka, ya Allah, ka tunkuɗe mana dukkan cututtuka da za su dame mu a wannan lokaci, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka kuma tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukum Allah.